من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه على دين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah ka ɗauke mana matsaloli da bala'o'a da musibobi. Allah ka sauka mu zama lafiya, ka ba mu taubatu nasuhu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala walidayhi sharifaini wa ummahatil mu'minina wal mu'minat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
نعم.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Na'am, Allah madauki sarki ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikinku fis sama'i mai zuwa ne daga sama, ay fil madar daga ruwa, almusabbibi anhu wanda ke faruwa daga sama, wal musabbibi anhu nabatu allazi huwa rizqun, wanda ya zama tsiraruwa da na itatuwa na sauran kayan gona mai tsiruwa ne daga ruwan sama. Wa ma tu'aduna, da abin da an kai muku alkawari ne, minal ma'ab na makoma, wasawabi da sakamako, wal iqabi da azaba, ay maktubun zalika fis sama'i, duk wannan an rubuta a cikin sama. Fa wa rabbis samawati wal ardi, Allah ce na rance da ubangijin sama da ƙasa, innahu abin nan da an kai muku alkawari la haqqun gaskiya ne, misla ma annakum tandiquna, tamkar irin da kuke zanne ga kunan daren da kuna magana kuna ambata komi, haka nan komi zai zo muku. Ay misla nudukum, tamkar hurcinku fi haqiqatihi ga haqiqatai, ay fi haqiqatihi ga haqiqatai, aw ma'lumiyatihi indakum, ko kuwa da ko ga san shi laruratan yana larura indakum gare ku. Hal ataka.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Na'am.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون.
Na'am. Hal ataka hadisu daifi Ibrahima, hal shi yalla labarin hadisin baƙon annabi Ibrahima na ana nihin baƙi su ne mala'iku, baƙin kuma almukramina abin girmamawa, wato baƙon su 10 ne ko 12 ko dai uku ne ko su nawa ne, mala'ika Jibrilu na tare da su. Iz dahalu alaihi, sadda sun ka shiga ga shi Ibrahim alaihi salamu, faƙalu suka ce salaman, wato aminci Allah ya tabbata gare ka. Ai sun ka faɗi wannan lafazi, wannan ana nuna da duk annabawa da mala'iku da mutanen ƙwarai kowa zai shiga ga wani sai ya yi sallama. Ƙala shi ma annabin Allah Ibrahim alaihi salamu ya yi sunna ta salihan bayi, an sa ce salamun, ai ya faɗi hadal lafza wannan lafazi, qaumun munkaruna, wato ku da gani mutane ne Ban mu san ku ba jama'a, da ina kuke? Ai la na'rifu, ba mu san su ba. Qala zalika, ya faɗi wannan fi nafsi, a cikin kai ne. Wa fi habarin wa huwa habarun, gunan wato mubtada ne muqaddaru, abin kaddarawa. Ai haula'i, ku waɗannan mutane ba mu san ku ba. Faraga ila ahli.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Ranar da ce ƙalu alfadahalu alaihi faƙalu salaman. Kaga nan ne ƙala maƙulan ta ya zama abin wa nasba, wato kamar zanna. To anan ne an wa wato abin nan ƙala mu'amala zanna ne ƙarara, wannan ya halatta. Nan gode ce faƙala ya ce salamun, kaga da an bi waccan mu'amala ta farko da sai a ce salaman. To duk dai akwai shi. Dan Maliki na cewa wa kata zunnu ja'al taqulu in wali mustafhiman bihi, in wali mustafhaman bihi wa lam yanfasili bi harfi jarrin aw ka jarrin aw amal wa in bi ba'al zi fasalta yuhtamal. Sannan ya ƙarce wa ujriya la qawlu ka zanne wa dalaqan, akan gudanar da wato ƙaulu da ita da zanna duk abu ɗaya inda Sulaimin ga ƙabilar Sulaimu. Na ƙul za mushfiqan ƙul, kaga shi ƙalan ga za mushfiqan mubtada labari ko wani ai mai nasba, wato kamar ai wato umilan mu'amalat zanni. Amma anan ne inda ya ce wa ƙala salamun, nan kuma hikayen maƙulul ƙaul an kai wanda shi an mashhuri. Faraga ila ahlihi, Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ta cikin gida ne ga iyali ne asirce. Faja ya zo bi ijlin, wato da tarenin saminin ƙiba-ƙiba na ɗan maraƙi majuya abin gashewa. Faƙarrabahu ilaihim, ya miƙa shi zuwa gare su. Ƙara ya ce ala takuluna, to ku zo ku ci jama'a. Ai falam yujibu, ba su karɓa ba. Wannan shine as-sunna, idan ka yi baƙo kayan ka tsagaisa da shi, ka ba shi abinci kamar wanda annabin Allah Ibrahim alayhi salam ya yi. Da ya ga ya miƙa masa abincin na ba ci ba, fa a waje sabinahum hifatan, wato sai ya shiga yana shakkar su. Ƙala in ƙalu, suka ce la tahab ya Ibrahima, wato kada ka ji tsoro, inna rusul rabbika, mu manzanni ne daga Ubangijinka. Wa basharuhu bi gulamin alimin, suka yi mashi albishiri bi gulamin da yaro alimin wanda a amintacce, wanda an masani, zi ilmi ma'abucin sani, kasirin da yawa. Wa huwa Ishaqa, shine Ishaqa, wa huwa Ishaqu, shine Ishaqu, kama zukir fi Hudu, tawkawal an ka faɗi a cikin Hudu. To fa aqbalat imra'atu.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Wa aqbalat imra'atu, matarsa ita ce Saratu. Fa aqbalat, ta huskanto baƙin nan, fi sarratin, tana farin ciki tana kururuwa. Fasa kan wajhaha, har inda ta kai tana marin kanta. Wa qalat, tace ajuzun aqimun, ai ana ajuzun aqimun, ni tsohuwa nake wadda abba kararriya, tsohuwar da ya zama lam talid qaddu, ba ta taɓa haihuwa ba. Wa umruha, rayuwarta ta kai 99. Sannan mijina Ibrahim shi ko rayuwa ta wato 120 ko kuma 100 shi ma. Ƙalu.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Ƙalu, suka ce kazaliki, ƙala kazalika ko kazaliki ko kazaliki. Kazaliki, wanda kin gani ɗin nan haka nan ƙala rabbuki, haka ubangijinki ya ce, haka ya hukunta, haka ya kaddara. Innahu, shi ko Allah, huwal hakimu, shine gwani a cikin al'amari ne, wal alimu, wanda an masani bi halqihi da talikai ne.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Annabi Allah Ibrahim alaihi salam ya ce fama khatabukum, to mi ash'aninku, ayyuhal mursaluna, ya ku wannan manzanni? Qalu, suka ce, inna ursilna ila qaumin, haƙiƙa mu an aiko mu.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Gaba.
لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
Qalu, suka ce, inna ursilna, haƙiƙa mu an aiko mu, ila qaumin, ya zuwa ta jama'a, mujrimina, kangararru da ba su bin umarnin Allah, ai qaum Ludun, mutanen annabin Allah Lutu alaihi salamu, linursil alaihim, don mu zo mu turo masu, mu aiko masu hijaratan, duwatsu, min ɗinin, na yambu, madbuhin, abin dahewa, bin nari, da wuta, musawwamatan, wanda take abin daidaitawa, mu'allamatan, abin sanya ma sunaye na duk wanda za a jefa ma, wanda an ka daidaita, lil musrifina, wato ga waɗannan kangararru, ga waɗannan masu wuce iyaka da saɓo, inda rabbika, tun daga wajen Ubangijinka. Ai bi itiyanihim zukura, abin da Allah hinsu zo ma maza, ma kubrihim, ta da kafircin su, wato suna mummunan sana'an nan ta liwaɗi, ta biyan maza, wanda duk mai yin ta la'ananne ne fid duniya, la'ananne ne, tsinanne ne lahira, kuma abin kyama ne, abin gudu ne, sannan kuma ba zai yi albarka ba duniya, ba zai yi albarka lahira. Duk wanda ka luwaɗi, Allah na jarraba ta da masibobin da sun kai na kowa. To duk wannan mutane, mutanen Annabi Ludu, wannan abin da suka yi shi ya kai su gamuwa da haka. To kuma da wuya Ubangiji Allah ya ba da tuba ga duk wanda an mai luwaɗi. Duk wanda ya zo zai yi luwaɗi, ba zai yi ba sai ya kai ga halakar da mala'ika 70, wal iyazu billahi.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Fa akhrajna, mun ka fitar da man kana fiha, wanda a cikin garin nan, ai qura qaum Ludin, alƙaryun nan na mutanen Annabi Ludu, minal mu'minina, na daga mu'minai, li ihlakil kafirina, mun ka hitar da mu'minai don mu halakar da kafirai. Fa ma wajadna fiha, a cikin garin nan ban mu samu kowa ba, gaira baitin, wace wani ɗaki guda, wace gida guda, minal muslimina, na daga musulmi. Wa hum, su ne Ludun, Annabi Ludu, gwamnati da ɗiya ne biyu mata, wasu bil imani, an ambace su da imani, wal islami, da musulunci. Hum musaddiquna, masu gaskiya ne, bi qulubihim, da zukatansu, amiluna, masu aiki ne, bi jawarihim, da gabansu. Na'am.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Watarakna fiha, wato muka ba alƙaryar nan bayan halakar da ita, muka batta tana ayatan, abin mamaki, abin la'akari a ga wanda Allah ya yi da waɗanda an maƙiya ne. Mu ta zama aya lillazina yakhafuna azaba, da baya ga duk wanda ke tsoron azaba Allah al'alima, azaba mara raɗaɗi. Ko ga abin da ya afku ga alƙaryar mutanen Ludu, ba ya ƙara yarda ya yi abin da zai afka cikin fushin Allah. Fala yaf'aluna mislahum, mu'minai ba za su ƙara aiki irin wannan ba.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Na'am.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Wa fi Musa, wato haka nan akwai aya ga kissa Annabi Musa, iz arsalnahu ila Fir'auna. Shi Annabi Musa da mun ka aiko shi ga kafiri Fir'auna, multabisan bisulɗanin mubinin, alhali yana ɗauke da hujja wadda an bayyananniya. Shi Annabi Musa fatawalla bi rukunihi, Shi kahiri Fir'auna sai ya ba da baya ga barin imani, ya dibi ƙarhin mulki ne, ya dibi ƙarhin daula tai, ya dibi cewa annabi Musa yaro ne, saboda ka a zai iya biya tai, sai dai ya ba da baya. Faƙala, sai ce ma annabi Musa, huwa sahirun, wanga yaron da kuka gani ai sihiri ne ya zo da shi. Au koko ya ce majnunun, wannan yaro da kuka gani ai majnuni ne, tun daga hannuna, tun bai girma ba na san haka zai zama. Fa ahaznahu, Allah ce sai mun ka damƙi Fir'auna wa junudahu, da runduna tai, fa nabaznahum, muka jefar da su fil yammi, a cikin tekun Masar, fa guriqu, an ka halakar da su. Wa huwa, shi Fir'auna an halakar da shi, mulimun, alhali yana mai aikata abin zargi da ƙin biyan manzon Allah da kuma da'awar cewa shi ne Allah.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Sannan akwai aya a cikin Adawa, wato iz arsalna alaihim riha, sanda tunasar da muka aiko masu iska mai ƙarfi, al'aqima, wadda an bakararriya, hiyal lati la hayr fiha, ita ce iskar da ya zama babu alheri gare ta, la'annaha, domin ita, la tahmilul madara, ba ta ɗauko ruwa, sannan kuma wala talfahu shajara, ba ta talfahu shajara, ba ta barbara itatuwa. Wa hiya daburu, ita ce iskar da ake ce ma daburu. Ma tazaru min shay'in, ba ta ƙyale kowane irin abu, atat alaihi, da ta zaka gare shi, illa ja'alahu, face ta sanya shi karramimi, ya koma tamkar busasshen abu. Na'am.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sannan akwai aya fi ihlaki Samud, ga halakar da Samudawa, iz qila lahum, sanda aka ce masu, ba'da aqarin naqati, bayan sun soke taguwar nan ta Annabi Salihu, aka ce masu tamatta'u, to za ku ɗan rayu, hatta hinin, har zuwa wani ɗan lokaci, ila inqida'i ajalikum, ya zuwa ƙarewar lokacinku, kama fi ayatin, tamkar da ya zo cikin wata aya da Allah ya ce tamatta'u, ku ɗan rayu, fi darikum, a cikin gidanku, salasa ayyamin, kwana 3, fa'atau, sai suka yi girman kai, an amri rabbihim, ga al'amarin ubangijinsu, an imtisalihi, ga biyan umarni ne, fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai ga wato ra'adu ta kama su, ba'da maliyyis salasati, bayan wucewar kwana 3. Ai as-sayhatu shine tsawa, almuhlikatu, mai halakarwa, wahum, ga su da tsaye, yanzuruna, suna kallon abin da ya afku gare su.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Famastada'u, ba sami iko min qiyamin, na tsayewa ba, ai ma qadaru ala nuhudi hina nuzulil azabi, ko zabara ba su sami iko ba sanda azabar ta zo masu. Wa ma kanu, sannan ba su zama muntasirina, suna abin taimaka ba akan wato halakar nan kar ta afkan masu, babu wanda ke iya hana ta afkan masu, ta ko afkan masu.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa qaumi Nuhin, haka nan kuma akwai aya cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu, min qablu, gabanin duk waɗanga, domin shi Annabi Nuhu shine Adamu sani, qabla ihlaki haula al-mazkurina, wanda ya zama an halakar da mutane ne gabanin wato halakar da waɗannan mutane da an ka ambata. Innahum, su, kanu, sun kasance qauman, jama'a ne, fasiqina, waɗanda a fasikai, waɗanda a masu hita daga da'a Allah madaukakin sarki.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah madaukakin sarki ce was sama'a, ita dai sama, banainaha, mun gina ta, bi aidin, da ƙarhi, wa inna, haƙiƙa mu, lamusi'una, ikon mu mayalwanci ne ya zuwa ga gina saman nan da gina ƙasa da duk abin da a cikinsu, ikon mu ya wuce nan. Wal arda, haka nan mun gina ƙasa, wato ita ko ƙasa farashnaha, mun shinhiɗa ta, fa ni'ima, madalla da almahiduna, masu yin shinhiɗarta, nahanu mu kenan.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Halakana, mun halicci zaujaini, namiji da mace, min kulli zaujin, a cikin kowane al'amari mun halicci positive da negative, sinfaini, nau'i biyu, kazzakar tamkar namiji, wal unsa da mace, was sama'i wal ardi, da sama da ƙasa, wa shamsu wal qamari, da rana da wata, wa sahal wal jabali, da kuma wa abin nan ƙasa mai jigawa da kuma tudanni, wa saifi, da lokacin zahi, wa shita'i, da ɗari, wal hulwi, da abu mai daɗi, wal hamili, da mai yami, wa nuri, da haske, wa zulmata, da duhu. Haka nan kowane al'amari duk mun yi wannan la'allakum, ko cewa ku tazakkaruna, wato za ku wa'azu, za ku ilmantu, kusan ƙarfin ƙudurar ikonmu. Na'am.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ya ku jama'a, fafirru, ku gudu, ilallahi, wato ku koma ga Allah maɗaukin sarki, ku koma ga Allah ga neman lada tai, ku koma ga Allah ga neman ga tsoron azaba tai, ku koma ga Allah kuna tuba ya ɗauke maku coronavirus. Illa manzo Allah ce inni haƙiƙani nazirun, mai gargaɗi nake, mubinun, mai bayyana da gargaɗi, lakum, gare ku, minhu, akan azaba Allah ku nisance ta, minhu, akan ni'ima Allah ku neme ta. Komai na ga hannun Allah, biyadihi malakutu kulli shay'in, mallaka kowane abu na ga hannunsa.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Wala taj'alu, kada ku sanya ilahan Allah ahara wani ma Allah tare da Allah madaukakin sarki, inni lakum, haƙiƙani nazirun, mai gargaɗi nake, mubinun, mai bayyanannen gargaɗi, lakum, gare ku, minhu, akan al'amarin Allah, ku nemi yarda Allah, ku nisanci fushin Allah. Ai na'am, yuqaddaru qila na aza alƙaddata mashi, wato qila fafirru, kullu mu ce masu, na'am, qila fafirru, mu je gaba. Kazalika mun yi shi, mun yi shi za a tashi yanzu. Kazalika ma atal ladzina la.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kazalika, a wadda kaga wancan tun daga annabi Nuhu alaihi salamu ya zuwa an kambato, haka nan ma atal ladzina min qablihim min rasulin, babu wani manzon da ya taba zuwa ga kafiran da na gabata, illa qalu, face su jama'a nan sun kasu kashi biyu, wanda an kafirai ga abin za cewa qalu, za su rinka cewa sahirun, ai wannan da ya zo yana muna wa'azi mai sihiri ne, aw majnunun, ko ko su ce majnuni ne, yayin da wasu na nan su ko sun yi imani, amma waɗanda na yi imani za mu ji sakamakonsu a can gaba. Na'am.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Shin duk kafirai tun daga kafiran zamanin annabi Nuhu har ya zuwa na ƙarshe, wai wasu ci sun kai ittifaƙi, sun kai mitin, sun tsaya kalma guda ta ƙaryata annaba da manzanni, ta ce masu masu sihiri, ta ce masu majnunai? A'a, ba mitin sun kai ba, bal ba haka nan ba, hum sun yi ittifaƙi ne ga zuciya. Qaumun, su jama'a ne, ɗaguna, kangararru, zukatansu iri guda ne, don haka nan zancensu ya zama iri guda. Na'am.
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ce, ya Rasulullahi, wannan kafirai na zamaninka ba su baya, fama anta bi malumin, ba za a zarge ka ba, kai ba kai abin za a zarge ka ba. Manzanci da an ka ce ka isar gare su, ka ko isar masu. La'annaka, domin kai ballagta, la'annaka, saboda da kai, saboda kai ballagta risalata, ka isar da manzanci. Wa zikirun, sannan shi alƙur'anin wa'azi ne kawai, wato ba mai tilastawa ba. Wa zakir, wato yi wa'azi ga al'ummar da an ka aiko ka zuwa gare su. Fa inna zikira, sannan shi wa'azin nan, tanfa'u, mai amfani ce ga almu'mini da mu'minai. Mi ma alimallahu, wanda Allah madaukakin sarki ya san annahu yu'minu, zai ba da gaskiya, To lalle wa'azin nan sai ya amfane shi.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ce wa ma halakatul jinna, ku sani ban mu halicci mutane ba da kowane iri, ba mu halicci aljannu ba, balal jinni wal insu, ban mu halicci wato insu ba, su ne ƴaƴan Adamu, illa liya'buduni, face don su bauta mana da kadaita mu da kuma yin da'a ga umarninmu da nisanta abin da muka hana. Wala yunafi zalika adamu ibadatul kafirina, wato zaman kafirai ba su bauta Allah bai hana a cewa an halicce su don bautar. La'annal gayata, domin abin da an manufa ta ƙarshe, la yalzamu wujuduha, ba dole ne ta tabbatu ba. Kama fi qaulika, tamka inda zaka cewa baraitu hadal qalama li aktuba bihi, na heƙa wannan alƙalami don in yi rubutu da shi. To ka gani, wani alƙalmin kana heƙa shi ka yi rubutu da shi, wani alƙalmin kana heƙa shi amma baka yi rubutun ba. Fa innaka, san dai kai, qad la taktubu bihi, mai yiwa ne ya zama baka rubutu da shi ba. Ma uridu minhum.
An karanta shi.
Ma uridu minhum, Allah ce ba abin da muke nema minhum daga talikai min rizqin, na wani arziki na su ciyar da mu ko su ciyar da kansu, duk wannan ba aikin su ne ba. Wa ma uridu, ba abin da ba na nihin an yud'imuni, ya zo su ciyar da ni, wala anfusahum ko kanuwansu, wala gairahum ko waninsu. Inna Allah
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah, sani Allah madaukin sarki, wahidul ahadus samadul alfardul allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwa razzaqu, shine mai arzitawa duniya da lahira, zul quwwati, shine ma'abocin ƙarhi, almatini, mai tsananin ƙarhin. Na'am.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Na'am. Inda ce inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, to mahallin addu'a ne. Ya Allahu ya wahidun ya ahadun ya mawjudu ya jawadu. Anfa'na bi nafhati khairin minka tughnina biha an rahmati man siwaka. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع عنا الجهد والبلاء. اللهم إنا نعوذ بك من الطاعون والولاء والغلاء وكشف عنا من الضراء يا أرحم الراحمين. فإن للذين ظلموا.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Na'am. Wa inna, sani dai, wato, lillazina zalamu zanuban, wasaki shine awo mai yawa, wato babban ma'auni ya tabbata lillazina zalamu, ga waɗannan da azzalumai. Ai waɗanda sun kai zalunci kanuwansu bil kufri, kafirci, min ahli Makkata, ko mutanen Makka ne, wa gairin waninsu. Misla zanubi, irin wato ma'aunin azaban nan na ashabihim, in kafirai da na gabace su. Fala yasta'jiluna, kada su yi gaugawa bil azabi, da zuwa azaban nan. Inna ahiratuhum, sanda abin da a ƙarshen su, ila yawmil qiyamati, mai matabbaci ne ranar alkiyama. Fa wailul lil ladzina kafaru, haƙiƙa tsananin azaba matabbaci ne ga wannan kafirai, min yawmihim, ga yinin su, allazi yu'adun, wannan da an ka alkawanta masu shi. Imam Sawi ya ce, wato nan za mu ba da cikin albarka Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma yana da albarkatun da babu iyaka. An ruwaito cewa wato duk abin da an karanta na Alƙur'ani da niyyar Ubangiji Allah ya biya buƙata, Allah yana biya saboda albarka Alƙur'ani. Alƙur'ani adda mu'jiza da abin da wato an ka naƙalto har wanda ba ka naƙalto ba, in an yi niyya don girmama ga Alƙur'anin, girmama ga Alƙur'anin nan Allah na tabbatar da ita. Wata rana sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalamu, kamar wanda yake cikin ingantattun littafai, Sun je wurin tasu tafiya, sai suka iske wasu jama'a, kunami ko kunama ta ciji wani ɗan uwansu. Abin ya dami waɗanda an ka ciza ɗin. Sai aka ba su labarin cewa akwai sahabban manzon Allah ga su can kusa gare ku. Sai sun ka biɗe su. Da sun ka biɗe suka ce, muna roƙo cikin abin da manzon ku ya sanar da ku, ku karanta mun ɗan uwan mu ya samu warkewa ga cizon kunama. Wani sahabi ya zo ya karanta Fatiha, ana cewa wato kafa huɗu ya karanta ma bawan Allah nan, nan take sai kunama ta faɗi. To wannan albarka Alƙur'ani kenan. Albarka Alƙur'ani wato ba iyaka gare ta ba ga duk wanda ya sani ko ya jarraba. Kai ko munkirin ma ya karanta ya same ta haka. Alƙur'ani mu'jiza ce wadda an madawwamiya, wadda ba mai ƙarewa ba, wadda ya zama in manzon Allah ba a gan shi ba, to shi Alƙur'ani gashi an gani, mu'jiza ce wadda a baƙiya. Imam Musa ya ce fa'ida, fa'ida. Qad talaqaina an salihina, mun anso ga manya-manyan malamai na ƙwarai, mun anso fawaida, fa'idodi fi isti'mal hazihi suratul azimati, ga amfani da wannan sura wadda abbabba. Minha, akwai daga cikin fa'idar ta isti'malaha, idan mutum ya tashi karanta ta sai karanta ta 41 marratan, sau 41, ala wudu'in, bisa ga alwala, fi majalisin wahidin, a mazanni ɗaya. Mutum ya alwala da niyyar biyan buƙata da kuma tawassuli da wannan sura wa Zariyati, ya karanta ta 41 akan buƙata. Bukata tana iya kasancewa litabridil sijini, ko Ubangiji ya kuɓutar da wanda a tsare, wa qala'id duyuni, ko mai neman Allah ya kawo mashi abin biyan bashi, wa taysiril rizqi, da mai neman Allah ya kawo mashi sauƙi cikin arziki ne ya zo mai ta kowane ɓangare. Wal intisari alal hasmi, da Allah haka nan Allah ya taimake shi akan abokin husuma azzalimi. Wal amni, ko neman aminci min kulli haulin, ga kowane tsoro, duniyan wala da duniya da lahira. Imamu Sawi ya ce wasti'maluha 60 marratan adda ayatiha ablagu. Amma wanda ya yi niyya ya karanta ta 60 daidai gwargwadon adadin ayoyinta, to ya yi zama matuƙa ga samun buƙata da sauri. Idan mutum ya yi wannan, wato ana iya taruwa a yi, sannan ana iya yi mutum guda, amma dai an sai in aka fara, wato kada a tashi sai an ƙare. Musamman ga zamanin nan da ya zama komi ya tattara, duk mai imani ga Allah ya koma. Manzo Allah ya ce, wa iza sta'anta fasta'in billahi. In za ka neman taimako, ka nemi taimako ga Allah. Haka idan za ka neman tsari, ka nemi tsari ga Allah. Neman tsari ga Allah da kuma neman taimako ga Allah, kamar wanda ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ka nemi wasila wadda ta neman tsarin zuwa ga, in kana son neman Allah ya tsare ka. Sannan ka nemi wasila ta biyan buƙata zuwa ga Allah da za ka yi ma Allah fadanci da ita, istighfari ko karatun Qur'ani ko sallah ko wani azumi ko yawan sadaka ko wani abin dai da ya zama Allah na so da'a. Duk dai abin da za ka yi wato nema ga Allah, to kai ma ka gabatar da faqaddimu baina yaday najwakum sadaqatin. Su gabatar da sadakar nan, wato daga ciki wanda an muhimmi shine karanta Alqur'ani kamar irin wannan sura, musamman abin da salihan bayi waliyan Allah sun ka ruwaito, sun ka jarraba. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Shi kenan?
Akwai minti akwai.
Akwai sauran lokaci ne? Suratul Tur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع. ما له من دافع.
Na'am. Suratul Tur kenan, wato sura kenan Wadda ake ambata Ɗuru gare ta. Shi wannan dutsen na nan idan aka hita da Masar aka bi hanya Falastin. Aljabal allazi kallama Allahu alaihi Musa, wato dutsen nan da Allah ya yi magana da Annabi Musa a ciki ne. Wa kitabin, sannan Allah ya rantsuwa da littafin masɗuri, abin rubutawa, fi raƙƙin, a cikin takarda, manshurin, wadda a hili, shine Attaura ko ko shine Alƙur'ani. Wal baitul ma'muri, Allah ya rantsuwa da ɗaki abin rayawa da mala'iku, huwa fis sama'i, yana cikin sama ta uku, ko ko sama ta shidda, ko ko ta bakwai, bi hayalil ka'abati, dabara da Ka'aba, yazuruhu kullu yawmin 70,000 malakin, mala'ika 70,000 ke zuwa ziyara, suna ɗawafi gare shi, suna tasbihi ga Allah. Bid ɗawafi, da ɗawafi, wa salati, sallah, la ya'uduna ilaihi, ba su dawowa gare shi abadan, har abada. Wa saqafil marfu'i, Allah ya ce na rantsuwa da ruhi almarfu'i, abin ɗaukawa sama shine, abin ɗagawa sama shine sama, wal bahari, da gulbi, almasduri, wanda a cikakke, wanda ya cika tumbatsa da ruwa. Inna azaba rabbika, hakika azaban nan ta Ubangijinka, lawaqi'un, mai abkuwa ce, lanazilun, mai sabka ce, limustahiqihi, ga wanda ya cancance shi. Ma lahu min dafi'in, ai min dafi'in, duk wani mai iya tunkuɗewa, ma lahu, babu shi, yau babu shi gare shi. Wato ita ranar alkiyama da azabobinta da tsoronta da firgitarta da kowace irin fitintunu nata ga waɗanda suka yi wa Allah rashin da'a yana tahe ba kokanto. Kamar wadda muminai za su gama da kowane albishiri. Allah ya sa mu cikin muminan bayi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah muna tun sarki, muna godiya gare ka da ka ba mu ikon gabatar da wannan karatu na yau. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya karɓa mana. Wanda mun kai kure ne, Allah shi yahe mana. Allah muna roƙo gare ka, ka daidaita mu da sawaba ga dukkan al'amuranmu. Fitintununmu da muke fama da su bisa bayan ƙasa, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid dini wad dunya wal akhirati. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid dini wad dunya wal akhirati. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin.